Bismillahirrahmanirrahim. Zaki, babi na shida. Ƙaramar yarinya sai daɗi kamar zuma. Ƙarfe 3 na yamma. Yes Sara, kin tabbata bincikenki gaskiya ne? Gyaɗa kai Sara ta yi ma Ahlan tare da furta, "Of course, ina da tabbaci 100%." Gyaɗa kai Ahlan ta yi kana ta ce, "Alright, a gobe za mu buga bayanai akan waye Alex da kuma munanan haramtattun kasuwancinsa." Shiru Sara ta yi kana ta ce, "Sis Ahlan, kamar da damuwa idan muka yi hakan, za mu jefa rayuwarmu cikin haɗari." Kallonta Ahlan ta yi tare da sauke ajiyar zuciya tana miƙewa tsaye. Hannunta ta kai tana ɗaukar 'yar ƙaramar jakarta kana ta ce, "Wannan faɗan iya nawa ne ni kaɗai, babu hannun kowa a ciki, ki bar ni da kayana." Juyawa ta yi tana takawa tare da kaiwa bakin ƙofa, sai ta ɗan dakata tana ci gaba da cewa, "Wallahi ko da rayuwata ce zan bayar don ganin na wulaƙanta wulaƙantacce, shi ne maganar gaskiya." Ɗaga ƙafarta ta yi tare da ficewa daga wurin tana nufar inda motar ta yake. Ta jikin window glass ɗin ofis ɗin Sara ke bin Ahlan da kallo har ta ɓace maganinta. Tabbas Ahlan ta daban ce. A ce mahaifinki yana neman takarar shugaban ƙasa amma kina tafiya babu jami'an tsaro, wannan wacce irin tsoro ne ba ta da shi haka? Tabbas irin Ahlan su ne ake kira mace mai kamar maza. Ƙarfe 8 na dare, gidan Sabukar Maccido. Zaune Hajiya Rahima take tana a tsakiyar ƙayataccen falonta, wanda aka yi masa ado na kece raini, kai da gani ka san da kuɗi da tsantsar mulki ya yi wurin. Shigowar Alhaji Bukar Maccido ya saka Mufida gyara zama, tana yin shiru da bakinta daga guntun gutsiri-tsomar da take wa Hajiya Rahima a kan Ahlan. "Barka da dawowa, Daddy." Kallo ɗaya ya yi musu ya kau da kansa ɓarayi guda yana mai cewa, "Lafiya. Zan shiga daga ciki, bana buƙatar ganin kowa." Sakin baki Hajiya Rahima ta yi cike da mamakin kalaman nasa, don sam ba hakan yake ba. Mufida ne ta iya cewa, "Tom Daddy." Yana mai wuce su tare da nufar inda zai sada shi da ɓangarensa. Wannan sabon sauyin kuma na mene ne? Mufida ta furta tana kallon mahaifin nata, wacce kafin ta ba ta amsa Ahlan ta iso tsakiyar falon. "Mommy, Daddy ne ya shigo yanzu?" Kallonta Hajiya Turai ta a sanyaye kana ta ce, "Eh, shi ne." "Ok," ta furta tana saurin nufar hanyar da zai kai ta ɓangaren Alhaji Bukar Maccido. "Ai da kin dakata ne don Daddy ya ce baya buƙatar kowa a yanzu." Mufida ta furta zancen tare da kallon ƙanwar nata. Ahlan wacce ta tsaya ita ma sai jikinta ya yi sanyi. Shi Daddyn ya ce baya buƙatar kowa? Har da mu? Ƙwarai kuwa da gaske. Mufida ta furta tana jinjinawa. Kallon Hajiya Rahima Ahlan ta yi idanuwan tana ciko da ƙwalla. Cikin sanyi ta furta, "Mom, menene matsalar? Me ke faruwa ne?" Hmm. Jan numfashi Hajiya Rahima ta yi tana furta, "Ban sani ba Ahlan. Amma ni a sani na a kowane hali daddyn ku yake bai taɓa nuna baya buƙatar mu." Hmm, Mommy kenan. To ko tsohuwar zumar soyayyar tasa ce ta motsa ta wannan kafirar matar wacce ta lalata mana zuri'a, ta ɓata mana duk wani mutuncinmu. Ya isa Mufida. Haba, me ke damun ki wai? Laifi ne don Daddy ya tuna da matarsa? Ba fa sa'ar ki ba ce matar nan. Hasali duka ba mu yi wayo mun ganta ba. Sannan waye ya ce miki tunaninta ne zai hana Daddy sukuni? Shi ya faɗa miki hakan? Kar ku manta attention ɗin siyasa fa yake a yanzu. Ahlan ce mai koro duka wannan jawabin, wanda kafin Mufida ta yi wani magana, tuni ta juya fu tana nufar ɓangaren da Alhaji Bukar Maccido yake. Kwance take a gwale kamar wacce aka yi mata kaciya, ko da yake wannan abin da Alex ke yi sunansa fyaɗen dole. Cin mutuncin nasa ya yi yawa, babu tausayi babu imani. Ta yi kuka Aisha har ta gode Allah. Shigowar su sam bai saka ta ɗagowa ko ta kalle su ba. Ci gaba ta yi da kukanta tana rera shi cikin gajiya da daddashewar murya. Gani ta sun nufo ta suna kwance ta tare da ɗago ta. Jiri ne ke ɗibar Aisha, tana yin baya. Wannan ya sa Katrin ɗaukar ta cak, dama ba wani jiki ne da ita ba. To abinka ga yarinya ƙarama kamar A'i. Nufar toilet suka yi da ita, suna gasa mata jiki da ruwan ɗumi. Kana suka fito da ita suna fara ba ta tea wanda ya ji madara, don jikinta ya wartsake.
Kallon Kat A'i ta yi tana mai da kanta gefe tare da kawar da bakinta, tana ƙin amsar tea ɗin. King Alex ya umarce mu da mu yi miki hakan. Mu ma za mu tafi mu bar ki ki mutu, don ba a taɓa macen da Alex yake rawar ƙafa har ya ɗaga miki ƙafa bisa abin da kika yi masa ba kamar ki. So idan kin sha cikinki, idan kuma kin ƙi, za mu sanar masa hukuncinki sai ya fi na baya muni. Kallon sa A'i ta yi tana sharɓar hawaye, kana da ƙyar ta iya motsa bakinta tana cewa, me ya yi saura? Wani izaya zai min wanda ya fi ya raba ni da mutuncina a wulaƙanci a gadarance? Yanzu mutuwa kawai nake buƙata. Ku je ku roƙe sa don Allah ya zo ya kashe ni na huta. Ke za ki sha ne ko sai mun miki ɗauri? Idan kuna da ƙarfin mun ɗaure, ba kwa da ƙarfin da za ku hana shi ya fito daga cikina don dole. A'i ta furta cikin sanyayyar muryarta. Tsaki Catherine ta yi tana miƙewa tare da ficewa daga ɗakin fu. Hannu Ahlan ta kai tana ƙoƙarin murɗe handle door ɗin bedroom ɗin Daddy, wanda kamar daga sama take jin kalamansa cikin tamkar sambatu yana cewa, da kin san wani rufin asiri Halimatu ta yi miki da baki furta wasu malamai masu zafi a kanta ba. Rahima kenan. Ya za ki ji idan na ce miki Ahlan 'yarki wacce kika fi so da ƙauna a kaf yaranki, ba 'yarki ba ce, 'yar Halimatu ce, wacce kike kira da kafira? Kin san wane irin rufin asiri kuwa ta yi miki a rayuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Ahlan ta furta kenan a zuciyarta. Idanuwanta sun yo waje, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi, jiri na ɗibar ta, kamar za ta kifa ta yi saurin juyawa tana barin wurin, gumi na tsiyayo mata, kanta da kwanyarta duka sun tsaya cak da aiki. A falo ta tadda su Hajiya Rahima, amma sai ta yi ƙoƙarin danne tashin hankalinta tana wuce su, tare da shigewa bedroom ɗinta. Tsintar kanta ta yi da saka ma ƙofar ta key tana zubewa a nan ƙasa, tare da rushewa da kuka tana furta, na shiga ukuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ni ce 'yar kafirar da Momi ke magana? Kai a'a sam, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Hannunta ta sa tana dafa kunnuwanta biyu, tare da cewa, anya kun ji min daidai kuwa? Wayyo ni Ahlan. Tabbas akwai abin da yake sakaye, wanda ban san da shi ba. Haka babu wanda ya san da shi sai Daddy. Ta yaya Momi za ta raine ni a matsayin 'yarta, bayan ni ba 'yarta ba ce, biologically? Ta yaya hakan ya faru? Ta furta tana ƙara fashewa da kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. Kowane ɗan adam yana tafiya ne da ƙaddararsa, ni ma wannan ita ce tawa ƙaddarar. Hannunta ta sa tana share hawayen fuskarta kana ta ce, ki ci gaba da rayuwarki Ahlan. Kar wani dalili ya sa ki dakata daga aikinki na ganin bayan wannan azzalumin mutumin Alex. Miƙewa ta yi tana nufar toilet tare da wanke fuskarta, tana ɗauro alwala. Tana isowa tare da shimfiɗa praying mat tana fara nafila. Kana ta ɗauki laptop ɗinta, tana mai ci gaba da bincike a kan Alexander. Wani irin duba ya yi wa Catherine a wulaƙance, cike da baƙin miskilancinsa ya furta, Ok, kin kasa sa ta ta ci abinci. Na zo kenan ni na bata ta ci da hannuna? Sorry sir. Kat ta furta jikinta na ɓari kar kar kar. Miƙewa Alexander ya yana mai ci gaba da cewa, dole ta ci abinci ta sha magani. 'Cause tafiyar gobe tare za mu yi. Yana maganar tare da ficewa daga resting room ɗin nasa, yana nufar ɓangaren da aka banƙare masa A'i. Sai ka ce wata banƙararriyar dabba ba mutum ba. A'i kam da ta duƙufa tana kuka tamkar ranta zai fita. Idanuwanta na a ƙasa, ba tare da ta ɗago ba. Wannan sanyayyen ƙamshin nasa wanda take gudu ta jiyo ya shigar mata hanci. Tana shaƙar shi lokaci guda. Zumbur ta yi tana ɗagowa tare da kallon inda King Alex yake tahowa cikin zatinsa na tsayayyen namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo na shiga uku na, ya dawo zai kashe ni. Wayyo Mama Abu ki zo zai kashe ni. Jini na zai ƙare. Tana maganar tana fashewa da ihu, tare da yin baya tana maƙalewa jikin bango. Kallon su duka yayi dadiron nasa kana ya hurga lulun idanuwansa ga Hannatu, wacce duk ciki ita ce take jin Hausa ba laifi, don ita Ibira ce. Magana ya yi mata wanda A'i ba ta iya jiyo komai ba.
Ita dai gani ta yi Hannatu ta iso inda take tana ƙanƙance ido cike da mazurai tana cewa, "Ke natsu da Allah, idan kuma kin ƙi to za ki fuskanci hukuncin da ya fi na baya, ina faɗa miki. Shawara ko mai King Alex zai ba ki umarni ki yi gaggawar aikata shi, don shi ne za ki bar wurin nan da wuri, ba tare da kin ɓata ma kanki lokaci ba." Ɗaga girarta Hannatu ta yi kana ta ce, "Fatan kin fahimce ni, wannan shawara ce a gare ki. Sannan ban da shashanci na 'yar ƙauye wa ya taɓa faɗa miki daga namiji ya ci ki sai mutuwa? Shashasha." Ta furta tana yin baya, tare da ɗan risinawa tana sanar masa da ta cika aikinta. Kallon inda A'i take yi yana takawa zuwa inda take, wanda a wannan lokacin sam ba ta gudu ba, sai dai ta gagara dakatar da hawayen da ke zuba daga idanuwanta. "You are so sweet," ya furta yana kai hannunsa tare da ɗaura yatsunsa saman leɓɓanta, yana wani murza su cikin nuna shauƙinsa a bayyane. Kallon ƙasa-ƙasa ya yi mata yana lasar leɓɓansa, tuno da irin daɗin da ya kwasa daga jikinta, wannan ya sa shi kai hannunsa babu tsoron Allah, ko da yake kafiri wani tsoron Allah yake, yana shafar ƙasan jikinta, inda A'i ta ji ya fama mata wani irin fami, don ya yi ratata da wurin, banda azaba babu abin da yake yi mata. Shafa mata yake yi yana lumshe idanuwansa, wanda jin yana ƙoƙarin luma ɗan yatsansa ya sa A'i rufe ido da sauri tana furta, "Ash wayyo zafi na shiga uku." Ɗagowa ya yi yana kallon idanuwanta, duk da Hausar ta yi masa tsawo kuma ya zo masa lokaci guda wanda bai fahimta ba, amma a yanayin fuskarta ya fahimci mene take nufi. Wannan ya sa shi cikin ƙasa da murya ya furta, "Sorry my sweet baby." Saurin kallon Hannatu Catherine ta yi inda mamaki ya yi kamar zai kashe ta a wurin. Sweet baby ya kira wannan gajar da aka kawo masa jiya? Dole mu salwantar da rayuwar wannan yarinyar. Ni ce dole zai saka na tsaftace ta. Zan yi ƙoƙarin ganin na kashe virgin ɗin da yake jin daɗi a yau. Kar King ne zai kira wata mace da baby? Tsakaninsa da mace ya ci jikinta kamar baiwa wannan shi ne. Wani irin daɗi ne ya ji haka, har zai ce tafiyar da zai yi zuwa Thailand da wannan bagidajiyar 'yar ƙauyen zai je. Muryarsa ne ya katse su inda yake shafa kuncin A'i yana fiddo da yatsarsa da ke gogar jikinta. "Sorry dear, mu je a tsaftace miki jikinki. Meye sunanki?" Ya yi maganar cikin gurɓatacciyar harshensa na Hausa. Cikin danne tsanarsa da ƙiyayyarsa a galabaice ta furta, "A'i." "Wow, A'i." Kallon Hannatu ya yi yana furta, "Meye cikakken sunan?" "Aisha." Hannatu ta furta tana ɗan yin ƙasa da kanta na girmamawa ga boss ɗin nasu. "Oh, wow, that is very nice. Aisha," ya furta yana kallon kyakkyawar fuskar A'i. Kama ta Catherine ta yi tana nufar privacy da ita, yayin da abin kamar almara su dai sun ga Alexander ne ya bi bayansu. Wannan ya sa duk abin da Catherine ta so yi ya watse a lokaci guda. Wurin shiga ruwan ɗumi ne A'i ta kasa, don saka ihu ta yi tana rintse idonta. Cikin muryar nan nasa na gadara da baƙin miskilanci ya furta, "Kat, ya yanayin ruwan yake?" "Normal sir." Gyaɗa kai ya yi yana isowa inda suke. Kana ya kai hannunsa yana yaye towel ɗin da Catherine ta rufe jikin A'i. Kallon Catherine ya yi yana mata magana da harshen Nasara, da cewa ki yi mata bayani ko mun je Thailand, yanda take tsaye a haka babu komai jikinta haka nake son rinƙa ganinta a kullum don ta san aikinta. Catherine ne ta gyaɗa kai sannan cike da girmamawa irin tasu tamkar wacce za ta yi masa sujjada ta furta, "An gama King." Ita kuwa A'i sam ba ta fahimtar mene suke faɗi, sakamakon jin harshen su da take yi cikin yaren Nasara, wannan ya sa ta bin su da kallo malau-malau don zazzaɓi ne ta ji yana kama ta lokaci guda, tare da ganin jiri. Jin Catherine ta yi tana rufe mata jikinta, tare da tsane ruwan jikinta cikin gurɓatacciyar Hausarta tana furta, "Fito taka a hankali mu je kin ji Aisha." Ƙara kallon ta King Alex ya yi don jin sunan Aishan ya sa shi ƙara riƙe sunan a ƙwaƙwalwarsa, a zuciyarsa yana faɗin, sunanta akwai daɗi, na taɓa kasuwanci da mai sunan amma ita Balarabiyar Oman ce. Hutawa ya yi yana kallon wani wawagegen gilas da ke firibasin, wanda ke hasko masu komai na wurin. A hankali na ga Catherine ta kamo A'i suna ficewa daga toilet ɗin. A wani irin ƙayataccen ɗaki na alfarma na ga ta zaunar da A'i, inda A'i sam ba ta fahimtar komai, amma har a lokacin komai na abinci sun ba ta ta ƙi cin sa. Wannan ya sa Catherine don dole haƙura tana shirya ta cikin wata shiga na doguwar riga Irin wacce ta ga musulmai na sakawa, don sam ba ta yi mata banzar shiga ba, har mayafi ta saka mata, tare da wani takalmi mara tudu kwaba, mai buɗe daga sama. Haka ta zauna tana bin duk wata gaɓa na jikinta da turare. Nan take ba ma A'i ba, wurin kaɗai haka ya ɗauki wani irin sanyayyen ƙamshi mai kawar da hankali da saka zuciya natsuwa ko da ba a so. Jan numfashi Kat ta yi tana kallon A'i kana ta ce, "Kin san me nake so da ke yanzu?" Girgiza kai A'i ta yi a hankali tana zuba ma Katrin idanuwanta, wanda suke a kumbure saboda tsabar kuka. "Please ki min magana, kina ji na kina kuma fahimtar me nake faɗa miki?" Gyaɗa mata kai A'i ta yi tare da cewa "I" cikin dasasshiyar murya. "Ki shirya, a kowane lokaci daga yau zuwa gobe za ku wuce Thailand. Idan King Alexander ya tambaye ki kin ci abinci, ki ce masa i kin ci. Idan kuma ba haka ba to tabbas za ki saka ni da kanki cikin fushinsa, domin a nan kuwa ba ki da maceci sai shi." Wani irin wulaƙantaccen kallo A'i ta watsa ma Katrin mai nuni da tsana da kuma ƙyama, tana yin shiru, ba tare da ta ce da Kat komai ba. A haka ta fice tana bar mata ɗakin. A ƙauye kuwa tuni aka bazama neman Malam Ilu, inda aka yi nasarar damƙa sa a wurin tantirancinsa. Nan take aka kamo sa izuwa gurin mai gari. A taƙaice a wannan rana Malam Ilu ya yaba ma aya zaƙi, domin kuwa Mama Abu cewa ta yi ita ta haƙura da aurensa, kuma duk inda 'yarta take ya nemo mata ya dawo mata da ita. Nan kuwa kowa na wurin ya yi na'am da wannan batun na Mama Abu, inda da yawa ake ma Ilu Allah wadai, tare da zaginsa da tsine masa. Mai gari ne da wasu jama'ar suka ce bai kamata a bar Ilu haka ba, ya kamata a hukunta sa, daidai da abin da ya aikata, kafin ya dawo da A'i wannan ƙauye. Nan take mai gari ya sa aka kira manyan barada, babu girma bare mutuntawa suka sa a kwantar da Ilu, ana cire masa riga, tare da fara dukan gadon bayansa da wani irin murtuƙeƙen bulala.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.